A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya daga nan mita 94.7, wato Guarantee Radio, hasken al'umma, lamba 9 Abdullahi Bayero Road da ke nan dukunin gidajen Nasarawa GRA, a cikin shirin Tafarkin Shiriya da muke kawo muku tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci. Yau ma akaramu kallahu muna ma lale marhaban.
To, Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uthman Hamza Uthman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam yake faɗakar da mu abubuwan da suka shafi addinin Musulunci. A akaramu kallahu, yau din ma dai bari mu dawo gare ka.
To, Malam Usman, ni abin da nake so in yi tuni a kansa shine mu gane cewa shi alkhairi babu wanda yake zowa da shi sai Allah. Kuma a yadda Allah yake tsarinsa, kowane abu yana da lokacin da zai zo da shi. Kuma yana da mutanen da yake ɓanta da shi. Ba dan su waɗanda ba su samu wannan ba su da daraja wajen Allah ba. Zan baka misali, Malam Usman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa an ɗora mana aikin haji gaba ɗayanmu. Amma su a me suka tafi? A raƙumi suka tafi, a jakuna, a ƙafa, haka suka taka suka tafi. Na fata an lura. To mu yanzu ai hajjin dai an ɗora mana kamar yadda aka ɗora musu, ko?
Haka ne.
To amma mu a jirgin sama muke zuwa. Da wanda zai tafi da jirgin sama da wanda zai tafi da raƙumi ko jaki ko da kafa, wani ya fi samun sauƙi?
A wanda zai tafi a jirgin sama shine samu.
To. Kaga ashe jirgin sama wata ni'ima ce Allah ya shirya wa bayinsa. Wani alkhairi ne, wata ni'ima ce Allah ya shirya wa bayinsa, amma kuma tana da lokacin zuwa.
Haka ne.
Tana da waɗanda aka keɓanta da samunta. Ba dan wai ba ta cikin Alƙur'ani ba. Tana cikin Alƙur'ani saboda me? Tibyanan ne li kulli shay'in shi Alƙur'ani. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ce ma farratna fil kitab min shay'in.
Haka ne.
Amma li kulli ajalin kitab. Haka Allah ya tsara, komai yana da lokaci. Saboda haka kullum mu daina ɗaukar cewa ai abu kaza annabi bai yi ba, saboda haka ba a yi shi ba. Wannan ina fata ta tashi daga abin da za mu makalkale masa. Karatun mai zama kamar karatun aku, sai dai kawai mai ta maimaitawa ba tare da tunanin me muke maimaitawa ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, Malam Usman, ba abun kunya ba ne, kuma ci gaba ne mutum ya gane kuskure da ya yi ko yake yi ya gyara.
Haka ne.
Ba ci baya ba ne, ci gaba ne, kuma amfani da hankali ne. Mutum ya gane cewa au, abu kaza ashe kuskure na fahimce shi, yanzu ga daidai, a to alhamdulillahi, to ka dawo ka gyara. To ba gajiyawa ba ce, ci gaba ne. Amma tafiya a kan kuskure, to wannan kuma shine ainihin rashin ci gaba da kuma rashin wayewa. A nan, Malam Usman, idan da za mu tuna, za mu tuna da baitoci na Shehu Ibrahim, inda yake bayanin cewa shi dukkan musulmin duniya ne a gabansa, har ma yana cewa o yanzu ko Allah zai kawo ranar da wannan al'umma ta Annabi Muhammadu za su tafi a kan tafarkinsa, saboda mi? Ko sun so ko sun ƙi, musulmi sunansu. Saboda mi? Saboda har yanzu ba wanda ya zo da wani Allah na daban. Allahn dai shine Allahn kowa. Ba wanda ya zo da wani annabi na daban, Annabi Muhammadu shine. Alƙur'anin nan shine, ingantattun hadisan manzon Allah da su aka dogara. Kuma tsarin ibada ba wanda ya canja, alƙibla ake kallo.
Haka ne.
Kuma waɗanda za su soki musulunci ba ruwansu da wane da wane, in dai kana sallah to ka shiga layi. Ba ruwansu wanda yake sukan musulunci, ba ruwansa da wai wannan yana ɗariƙa ko baya ɗariƙa.
Shi musuluncin gaba.
Shi musuluncin kawai yake ki.
Subhanallah.
Saboda haka in dai mutum yana musulunci, babu nagari a wajensa.
Na'am.
To waɗannan ababe, Malam Usman, nake ganin ya kamata a ce mu fahimce su ta yadda mi za mu sa addinin namu na musulunci a gaba.
Haka ne.
Za mu sa 'yan uwantaka ta musulunci a gaba. Wannan shi zai ba mu dama mu iya ɓarkata wani abu, mu iya taimaka wa addinin. Yanzu Malam Usman, wani abu da yake nema ya faru wanda bai kamata a ce ya faru ba. Malami kamata ya a ce duk inda ka ji malami ka iya amfana da karatunsa.
Gaskiya ne.
To amma idan ka san malami zai ci ma mutunci ko ya ci wa malaminka mutunci, kana ji sai ka kulle ka kashe.
Subhanallah.
Kaga an yi asara, kaga an jawo wa musulunci mai asara ta amfana da malami. To wa'annan ababe ina fata da Allah mai ƙoƙari mu yi la'akari da su, kuma mu san cewa addinin nan namu guda ɗaya ne. Kuma a tafiyan nan muddin ba mu ne muka ƙoƙari muka gyara kanmu ba, ba wanda zai zo ya ce da mu mu gyara tafiyan mu. Kada mu taɓa zaton wani zai zo ya ce da mu mu gyara tafiyan mu. Wani ba zai zo ya gyara mana, mu ne dai za mu gyara in muna buƙata. Magana ɗariƙa kuwa, idan har ita ce matsala, ma'ana musulunci ba za a taimaka masa ba sai an hana yin istighfari da salati ga annabi da la ilaha illallah. To manzo Allah ya ce masu wannan burin su yi haƙuri, idan kiyama ta kusa za a rasa waɗanda za su yi wannan abun.
Subhanallah.
Haka manzo Allah ya ce.
Subhanallah.
In dai mutum muradin sa kenan, shi ba da wani muradi sai ya ji an daina faɗan la ilaha illallah, ba ya da muradi sai ya ji an daina yin istighfari, ba ya da muradi sai dai ya ji an daina salati ga annabi. Manzo Allah ya ce to yayi haƙuri, in kiyama ta yi kusa za a rasa masu wannan abu. Hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito shi, ya faɗe shi, a Tirmizi ne ya ruwaito hadisin. Akhrajahu Tirmizi. Yake cewa sai di Anas ya ruwaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ard Allah Allah Allah. Sai an rasa waɗannan mutanen masu wannan. Suwaye suke wannan? Ai da jika sai yan ɗariƙa ne. To sai an rasa su, to sai kiyama ta tashi.
Subhanallah. Ayyazu billah.
Wal iyaz billahi, wal iyaz billahi. A ce an rasa masu wannan. A Malam Usman, abin da nake so, akwai hadisai guda biyu idan lokaci ya ba mu nake son in karanta mana su.
Na'am malam.
Wanda wannan shi ke nuna wato su malaman sufaye suna da hujja da suke da ita da abin da suke yi. Kadda a manta, Malam Usman, na gaya mana cewa karanta auradai ɗin nan ba yana mai wa salloli biyar ba ne. Ba yana mai wa wata ibada daga cikin ibadu ba ne. Na fata an fahimta. Yawwa. To akwai hadisi wanda Imamu Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad nasa da isnadi Hasan. Dabarani da wani sun ruwaito wannan hadisin an Ya'la ibn Shaddad. Sun karɓo shi daga Ya'la ɗan Shaddad. Kala ya ce haddathani abi Shaddad, Shaddadu ibn Aus, wa Ubadatu ibn Samit hadirun yusaddiqu. Qala كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال هل فيكم غريب، يعني من أهل الكتاب؟ فقلنا لا يا رسول الله. فأمر بغلق الباب وقال ارفعوا أيديكم وقولوا لا إله إلا الله. فرفعنا أيدينا ساعة. ثم قال الحمد لله، اللهم إنك بعثتني بهذه الكلمة وأمرتني بها ووعدتني الجنة عليها، وإنك لا تخلف الميعاد. ثم قال أبشروا فإن الله قد غفر لكم. Yake cewa ya karɓo daga Ya'la ɗan Shaddad. Ya ce haddasa ni abi, babana ya gaya mun. Ibnu Ausin, babana shine Shaddad ɗan Ausu, ya gaya mun. Amma Ubadatu ibn Samiti yana nan zaune lokacin da babana yake gaya min wannan maganar. Hadirin yana nan, yusaddiquhu, yana magana yana haka annabi ya faɗa.
Yana gaskata.
Haka take, yana gasgata shi. Kala shi Shaddad ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ne dai Muna zaune wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Fa qala, sai manzo Allah ya ce hal fikum gharibun, akwai bako a cikin ku? Yani ahlul kitab. Saboda ka san su Yahudawa da Nasaranawa sukan zo majalisar annabi su zauna. Saboda mi? Saboda sun san annabi ne, kuma saboda hali mai kyau na annabi.
Na'am.
Bai taɓa kyararsu ba ko ya kore su ba. Ya zamanto kamar nan za a zauna a rinka hira, suna kallon yadda annabi yake tasarrufi da sahabbai, wanda wannan yana ƙara tabbatar musu shine, kuma rashin rabo na har abada yana ƙara nisanta su da shi.
Na'am. Subhanallah.
Sai ya ce akwai bako, suka ce a'a, ai babu bako. Da kowa ya duba ya duba sai ga duk su kaɗai ne. Sai suka ce manzon Allah ai babu wani bako, ma'ana ba wani Ahlul kitabi. Fa amara, sai ce fa amar bigal, sai ce to a rufe ƙofa. Kala ya ce irfa'u aidikum, ku daga hannayenku sama, wa qulu, ku faɗi la ilaha illallah.
Na'am.
Wannan ta shiga musulunci ce? A yanzu ma da su aiko sai ka ba ansa yau.
Ai sahabbai ne gaba ɗayan su.
To ai shi yasa ni tambaye ka ta shiga musulunci ce?
A'a.
To yau to ka na shawo kanka kusa.
Akaram kallahu.
To kaga wannan ba wai ta shiga musulunci ba ce.
Eh, Haka ne.
Eh? Sahabbai ne na manzan Allah, manyan sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma manzan Allah ya ce ku ɗaga hannunku ku ce la ilaha illallah.
Na'am.
Kaga ashe wannan wata la ilaha illallah ce special ce.
Na'am.
Yawwa. Farafa ana aidina sa'atan, muka ɗaga hannunmu sa'atan, wato muka samu lokaci. Shi sa'atan yana ma'anar minti 60 ko kuma wasu 'yan daƙiƙoƙi ko wasu 'yan mintuna ko abin nan haka dai.
Wani lokaci.
Wani lokaci, yau Malam Usman, wani lokaci.
Na'am.
Sa'atan muka ɗaga hannunmu yana sau, muna ta faɗa, muna ta faɗa, muna ta faɗa. Sun maƙala, kaga tunda aka yi atafi da summa, kaga abin an daɗe ana yi.
Haka ne.
Eh, tunda ba a yi adafi da wau ko fa ba. Sun maƙala, to ya nuna akwai littarahi, an daɗe ana abin nan.
Haka ne.
Sai maza Allah ya ce alhamdulillahi, na gode wa Allah. Allahumma ya Ubangijinmu Allah, innaka ba'asani bi hadhihi kalma, kai ka aiko ni da wannan kalmar la ilaha illallah, wa amartani biha, kuma ka umarce ni da in faɗe ta, in yawaita faɗarta.
Na'am.
Wa wa'adtanil jannata alaiha, kuma kai man alƙawarin aljanna akan faɗarta. Wa innaka, kai Allah, la tukhliful mi'ad, baka saba alƙawari. Sun maƙala, daga nan manzo Allah sai ya ce abshiru, kowa ine maku albishir.
Na'am.
Fa inna Allah qad ghafara lakum, Allah ya yi muku gafara. To wannan hadisi Imamu Ahmad ne ya ruwaito shi.
Na'am.
Mutum ya duba a juz'i na 4, shafi na 124.
Na'am.
Yawwa, a nan zai samu wannan hadisin. Wannan shi yana nuna ashe a iya laƙana wa mutum wata addu'a. Yawwa, a iya laƙana wa mutum wata addu'a.
Na'am.
Saboda haka idan aka laƙana wa mutum, shikenan wanda ya laƙana masa ya ce wane ya laƙana man, wane ne ya laƙana man, ya ba wani ya ce wane ya laƙana man, kaga ya zamanto me laƙanin wane, daga wane aka samo shi.
Haka Na'am.
Shi ne fa Tijjaniya. Ba wai Shehu Tijjani ya fito abin daga kwalwarsa ba, a abu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma Shehu Tijjani shine ya kwadaitar, shine aka samu daga wajensa. Kakka daɗa, kakka rage.
Na'am.
Yanzu Malam Usman, da Allah tambaya nake.
Allah sana sani ma.
Ɗan kasuwa ne kai.
Na'am, akaram kallah.
Shikenan sai ka ciniki ya ɗan tsaya.
Na'am.
Sai wani ya zo ce da kai, aiko ina da wani malami, wallahi malamin nan wato in yayi addu'a ya baka wata addu'a to za ka yi mamaki. Shikenan malamin nan sai ya ɗauko aya daga cikin Alkur'ani, sai ce to aje a rinka karanta kaza lokaci kaza, da safe kafin a fita, da yamma kafin a kwanta a karanta. Kana karantawa sai ciniki yana ta zuwa, kana karanta sai za ka daina?
Ina.
To shi kenan, shi wannan malamin shi kake bautawa?
A Allah ne kawai tawassuli.
To dan me ba za a yi suka a irin wannan ba?
Tawassuli ne da Alƙur'ani.
A'a, na ce dan me ba za a yi suka a irin wannan ba?
Kuma haka ne fa malam.
A to ka gani.
Eh, abin duba ne.
Wato saboda ita duniya ta fi kusa. Ita duniya wannan da ake magana harka ce ta lahira.
Da yake kuɗi za a samu.
Da yake to shikenan ka gano channel din. Ka gano channel din. To a wannan hadisi ga inda za a same shi.
Na'am.
Akwai qala Ibn Hajar al-Asqalani.
Na'am.
Yace rawahu Ahmad bi isnadin hasan wa Tabarani, duk sun ruwaito wannan hadisin.
Na'am.
Wa zada fihi, ya ƙara farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa rafa'ana.
Manzo Allah ya ɗaga hannunsa, sai muka ɗaga.
Na'am.
Wa qala fi, ya faɗa a cikinsa, sun maƙala, sannan sai ce da'u aidiyakum, ku aje hannunku. Bayan ya ɗaga hannunsa, mun ɗaga hannunmu, muna ta faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ce to ku aje hannayenku. Wa abshiru, ya ce ku ine maku albishir, qad ghufira lakum, an gafarta muku. Wannan hadisin yana nuna cewa ashe a iya laƙana wa mutum ɗariƙa kuma daga me? Daga fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Akwai hadisi na Bimal Usman, idan lokaci ya ba mu. Wannan hadisi, idan mutum ya duba a cikin Al-Musa'a Ashamila, ina son ko saboda sha'anin abubuwa na zamani aka sa shi.
Na'am.
Ahmad ya roito shi a cikin musnadinsa.
Na'am.
In ka duba yanzu masu zamanin Google, in ka shiga www.islamicfort.com, to in ka jefa masa kalma ta wannan hadisin, zai baka wannan hadisin.
Na'am.
Ya ce an karɓo ne daga Saidi Ali, wato rawa a Sheikh Yusuf Al-Kauzani a shahir bil Ajami fi risalati, a cikin risalarsa ya kawo wannan.
Na'am.
Anna Aliya, cewa Sayyidi Ali ibn Abi Talib, dan Abi Talib, sa'alan Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi.
Na'am. Amin.
Fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, dullani ala aqrabi turuq ila Allah.
Na'am. Na'am.
Yace ka nuna man hanya shatuwai da zan sadu da Allah.
Hanya mai sauƙi.
Hanya mai sauƙi wacce zan sadu da Allah mafi kusa. Mafi kusa, ba mai sauƙi ba.
Eh, hanya
A'a, mafi kusa. Yawwa.
Kai tsaye.
Yawwa, kai tsaye. Wa ashaliha, kuma mafi sauƙinta.
Na'am.
Wa afdaliha, wacce ta fita, inda Allah ta'ala, a wajen Allah. Abinda nake nema kenan, annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai maza Allah ya ce ya Aliyu, sai dai Ali, alaika bi mudawamati dhikrillahi ta'ala fil khalawati. Na umarce ka ka rinka yawan ambatan Allah
Na'am.
in kana kai kadai, fil khalawati.
Na'am.
Ma'ana ka kulle ɗaki ko ka shiga masallaci, ka rinka yawan ambatan Allah.
Na'am.
To wannan ita ce hanyar Mafi sauƙi, mafi sauri ko mafificiya saboda saduwa da Ubangiji.
mafi sauƙi. Na'am.
Faƙala Aliyu, sai dai Ali ya ce haka za fadilatu zikiri, ya ce haka fadalar zikiri take.
Na'am.
Wa kullum nasu zakirun. Ya ce to amma manzon Allah, sai na ga kowa ai yana yin wannan, kowa yana zikiri, yana shiga ya zikiri, amma kuma ni abin da nake so na fafaɗe shi, annabi.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ali, ya ce sai dai Ali, la taqumu sa'atu, sa'a ba za ta tashi ba, wa ala wajhil ard man yaqulu la ilaha illa Allah. Kiyama ba za ta tashi ba sai an rasa masu faɗin la ilaha illallah.
Na'am. Subhanallah, Allah kai kama lokaci.
Amin, amin. Faƙala Aliyu, sai Sayyidi Ali ya ce fa kaifa azkuru ya Rasulullah? A to manzo Allah, na ga abin nan wani fanni ne wanda ban shige shi ba.
Na'am.
Ya kamata a nuna manya ya lamarin yake. Kaga abin da nake ta ƙoƙarin mu fahimta.
Kaga abin da
cewa harkar tasawufu fanni ne, shi kuma fanni sai mai shi.
Na'am.
Ah, to yanzu wa zai zaton cewa bayan ka faɗi la ilaha illallah kuma za a kulle ƙofa a ce daga hannunka ka faɗi la ilaha illallah, ka dinga ɗaga murya, ka daɗe kana faɗa?
Na'am.
Kaga sai an shigo fannin me?
Gaskiya ne.
Sufaye. To To ga wannan na Sayyidi Ali ya ce a manzo Allah, to abin nan na ga wani fanni ne wanda ban sani ba.
Tasawuf. Na'am.
A sanar da ni. Fa kaifa azkuru, manzon Allah, to yaya zan yi zikirin har in cimma muradi na?
Na'am.
Ya Rasulullah. Fa qala, sai manzo Allah ya ce ghammid ainaika, rintsa idaninka. Wasma' minni, idan kana rintse za ka rinka jin abin da nake faɗa. Salasa maratin, zan faɗa so uku. Summa qul anta, sannan kai ka faɗa salasa maratin, sau uku, ana asma'uka, ina jinka. Ka ji tsarin laƙanin yadda ake laƙanta masa. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha, sai ya ce la ilaha illallah salasa maratin. Sai shi ma ya faɗi la ilaha illallah sau uku.
Mughmidan ainihi, yana rintsa idansa.
Na'am.
Kaga ya laƙana wa Ali, shi ma gashi yayi saboda ya ƙara laƙana masa. Maganar ta daɗa fitowa abin da ake son a nuna wa Sayyidi Ali. Rafi'an sautahu, yana mai ɗaga muryarsa. Wa Aliyun yasma'u, Sayyidi Ali yana ji.
Na'am.
Thumma qala Aliyun, sannan sai Sayyidi Ali ya ce radiyallahu anhu, la ilaha illallah thalatha marratin mugmidan ainihi rafi'an sautahu wa nabi sallallahu alaihi wasallam yasma'u. Manzon Allah yana ji. To wa'annan hadisai, Malam Usman, suna daga cikin waɗanda suke nuna cewa ashe a riƙi ɗariƙa ba wani sabon abu ba ne, kuma ba bid'a ba ce.
Na'am.
Saboda me? Saboda bid'a abin da babu gurin da za a sa masa lada, wannan shi ake cewa bid'a. Amma duk abin da za a sa masa yana da gurbin da za a sa masa lada, wannan ba bid'a ba ne. Kamar yanzu misali, Malam Usman, ku gaisa da mutum sai ka bashi goro.
Na'am.
A zamanin Annabi akwai goro?
A babu.
To kyautata masa kai ko nuna na musu kai?
Kyautata.
Kaga za a ba da ladar me? Za a ba da ladar an ba da wani abu, an biya wa wani mumini wata bukatarsa.
Haka ne.
Ko kuma misalin ka bashi alawa, kai ɗauki ma cingam ka bashi.
Na'am.
Eh, ba shi ne kayan zamani ba? Ai dai yana da buƙata ko?
Sosai.
Kuma ba kayan sabo ba ne.
Haka ne.
To ya kamata, Malam Usman, mu gane wato ita shari'ar musulunci tana da yalwa, tana da yalwa, ba tsukakkiyar shari'a ba ce.
Na'am.
Kuma mutum ya daina gigin cewa shi duk abin da bai sani ba, shi fa wannan abin babu shi.
Na'am. Na'am.
To ai ɗazu, Malam Usman, nake tuna mana cewa mutum ya duba juzu'ai na Sheikh Islam Ibn Taymiyya, volume wajen 35 ne ko da shida, amma a ciki akwai yayi volume ɗaya ƙato na harkar tasawufu ne kawai a ciki. Kuma ka san wani, Malam Usman, ni ɗin nan ba wani ba, na san lokacin da jami'ar Madina wallahi 'yan Sudan ne da 'yan Misira kawai ke karantarwa.
Ah, Na'am.
To yaya ka san ko in ana magana ɗariƙa aka ce Sudan sai a yi fatiha a tashi.
Gaskiya.
In ana magana ɗariƙa aka ce Sudan sai a yi fatiha a tashi. To shi yasa na gaya maka cewa tasawufin nan duk wanda yake karatu ko yayi karatu, to in ɗan ɗariƙa bai karantar da shi ba, wanda ya karantar da shi ɗan ɗariƙa ne ya karantar da shi. Wannan magana haka take. Sai dai wanda bai san tarihi mai zurfi ba, shi yanzu kawai ya sani, to ba zai iya fahimtar wannan ba.
Gaskiya.
Saboda harkar tasawuf ɗin nan ba wai magana ce ta wasa ba, ko kuma wani abin da ainihin kurari ko birga za ta iya gusar da shi.
Na'am.
Ya fi ƙarfin haka. Fanni ne daga cikin fannoni. Kamar misali mutum ya zo yanzu ya ce shi ai malikanci, shi malikanci ai wannan bid'a ne. Malikanci bid'a ne, shafi ai akwai wanda suka so matagawa cewa malikanci da shafi'anci wannan duk bid'a ne, su kawai babu wata magana sai me? Kitabu wa sunna. To akwai wani malami yake cewa, ya ce in kaji mutum yana faɗar haka bai san sunna ba ne, bai san qur'anin ba ne, kuma wannan littattafan na malikancin sun fi ƙarfinsa. To saboda haka ya ce kamata yayi ɗalibin ilimi ya zage wajen neman ilimi, a'a ba ya zage wajen suka da cewa ba kaza ba, ba kaza a musulunci tana da wahala.
Haka ne.
Yawwa, tana da wahala. To yanzu dai kaji wannan, Malam Usman. Kuma akwai Sheikh Mukhtar Al-Kunti, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Sheikh Ibrahim ya kawo magana nan tasa a cikin littafin Kashiful Ilbas. Yake cewa su auradu na sufayi, ma'ana wuridansu da suke yi, kama a ce wuridin safe na ɗariƙar Tijaniya da na yamma da zikirin Juma'a da wazifa, wa'annan su ne ai auradu ɗin ko? Ya ce fa innaha uqudun, aqdu ne, wato kamar ƙulla wani agreement ne.
Yarjejeniya.
Wata yarjejeniya ce, ƙulla yarjejeniya ce da Allah.
Na'am.
Shi shehi wanda zai baka witness ne kawai, shaida ne.
Na'am.
Gabtu malam, ai shaida, ka shaida na yi wa Allah alkawari duk lokacin da ne asuba sai na istighfari 100, salati ga annabi 100, la ilaha illallah 100. Duk lokacin da ne la'asar, ka shaida, sai na istighfari 100, salati ga annabi 100, la ilaha illallah 100. In ne magariba zan yi kaza, zan yi kaza. Ran Juma'a na yi alkawari kafin rana ta faɗi da awa 1 zan zauna In dinga ambatan Allah har sai rana ta faɗi, kana in yi magariba.
Na'am.
Kaga shi wannan yarjejeniya ce tsakanin wa? Tsakanin bawa da Allah.
Na'am.
Wa uhudun, kuma alkawari ne mutum yayi. Akhadha Allahu ala ibadihi, wacce Allah ya karɓe ta daga bayinsa, bi wasitatil mashayikh, takan su hanan, ai su ne suke badawa. Yawwa. To saboda haka faman bajjalal mashayikha, wanda ya darata su shehanan, wa hafaza alal uqudi, ya kiyaye wannan alkawarin da yayi, wa wafa bil uhudi, alkawarin da yayi, ahad, alkawarin da yayi ya cika shi.
Na'am. Na'am.
Kana lahu khairai duniya, khairar daraini. Wannan abin ya zama musu alheri ne na duniya da lahira. Wa man tahawana bil mashayi, wanda ya wulaƙanta shehanan, wa farraqa fil uqud wal uhudi, yayi sakaci akan aikata wa'annan alkawarin da wannan yarjejeniyar da ya da Allah, kana zalika sababan, wannan sai zamanto dalili ne li zaigihi, ga karkacewarsa, wa kharqi safinati dinihi, da kuma burma da huda jirgin addininsa.
Na'am. Na'am.
Ka san ko jirgin aka ce ya huje, yaya?
Ai mutuwa ta zo.
To in dai ba jirgin su abin nan ba, almajiran Sayyidi Khadiru.
Na'am, eh, na'am.
To in dai ba shi ba.
Gaskiya ka.
Yawwa, to.
Ana cikin wani yanayi.
Yawwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi.
Na'am.
In aka yi agreement da ku, aka yi yarjejeniya da ku, to ku cika. A'a, ba a yarjejeniya da ku ba, daga baya ku ga cewa menene menene, ku zubar. Ya ce wannan baya halitta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana mamakin mutumin da zai yi alkawari kuma ya zo ya warware.
Na'am.
Ka yi alkawari za ka yi aiki na kirki, kuma ka zo ka warware, ka zama baka yi wannan ba.
Na'am.
Yana cewa kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun.
Na'am.
Laifi ne babba mutum ya faɗi abin da ba zai iya ba.
Haka ne.
Saboda haka ana Malam Usman, ni sufaye suna birge ni.
Na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Saboda me? Saboda babu sufin da ya ce in ba ta kansa ba za a samu rahamar Allah ba.
Haka ne.
Babu sufin da ya ce wanda bai karɓi ɗariƙarsa ba zai shiga aljanna ba.
Na'am.
Eh? Saboda kaga wannan wani abu ne wanda in ka yi aima, in ba kai ba sauka lafiya.
Haka ne.
Kuma na sha ba da misali akan wannan. Haka ne?
Haka ne. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, kuna tare da mita 94.7 zangon FM a cikin shirin Tafarkin Shari'a tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu al'amuran da suka shafi addini. Kuma shiri ne da wayansu bayan Allah suka ɗauki nauyin kawo mana shi. Allah ya saka musu da alkhairinsa, amin. Na'am malam.
Manzo Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, Malam Usman, yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce minal mu'minina. Kaji maganar mu ta abin nan ta dawo?
Na'am,
Ta Islam. A'a, masarar Islam, iman, ihsan, duk abu ne dunkule.
Na'am.
To ai a nan ana maganar minal mu'minina, daga cikin muminai, rijalun, akwai mazaje, sadaku, sun gazgata, ma ahadullah, abin da suka yi wa Allah alkawari.
Na'am.
Wanda shi wannan abin yana layi ne na me?
Na.
Yana layi ne na ihsan.
Kyautatawa.
Yana layi ne na ihsan.
Na'am.
Saboda haka sun shiga layi na ihsan, sun yi wa Allah alkawari, ha?
Na'am.
Kuma sun cika wa Allah alkawari.
Na'am.
Faminhum, daga cikin irin waɗannan waɗanda ake ba da misali, man qada nahbahu, akwai wanda ajalinsa yayi ya rasu.
Na'am. Na'am.
Wa minhum man yantazir, akwai wanda kuma sauraro yake. Amma dukkan su da wancan da wannan duk suna nan akan alkawarin da suka yi wa Allah, ba su warware ba su daina ba.
Na'am.
Wa ma baddalu, ba su canja ba, tabdilan, wato canjawa. A'a, alkawarin nan da suka yi dai to suna nan suna yi wa Allah. Ya ce liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, saboda Allah ya sakawa masu gazgatawa da gaskiyarsu.
Na'am.
Ka yi alkawari za ka yi, ka cika alkawarin da za ka yi, to Allah kuma in ka mutu sai ya saka maka. Banda wannan, Ya kamata mu gane cewa magana, kamar yadda nake faɗa, kowane fanni yana da yare.
Haka ne.
Kaga 'yan ɗariƙa suna da yare na wuridi. Za ka ji ana cewa wuridi, wuridin Tijjaniya. Ha?
Na'am.
Ya zauna ya wuridin Tijjani ko?
Na'am.
Misali, to wannan language din na wuridi language ne na sufaye, language ne na me yana cikin 'yan layin al-ihsan. A nan yake wannan wuridi din.
Na'am.
A maza Allah sallallahu alaihi yana cewa a cikin wani hadisi, yana cewa man kana ala wuridin, man kana ala wuridin min salatin aw siyamin aw ghayrihima famana'ahu maradun aw safarun aw haramun kana lahu al-ajru tamman. Wanda ya kasance yana ya ɗora wa kansa wani wuridi, ma'ana wani abu wanda ake yi na me, na sa kai, na tatawu'i, wanda har ya zo ya zamanto me, nazari. Magana nan ta fito?
Na'am.
Yawwa, ya zamanto alkawari ne, ma'ana kullum ne ake yin sa.
Ya lazim.
Yawwa, to ya zamanto ya zama wuridi, ya zama wuridi, ma'ana abin da ake yau da kullum. Ya zamanto layi, ya shiga layi na me, na nazaru. Ya shiga layi na nazaru, saboda shi nazaru shine ka yi bakancan za ka yi wani aikin kirki, daɗa Allah ne za ka yi wa ko kuma ɗan uwanka bawa ne za ka yi wa. Duk manzo Allah ya ce to in dai wannan ne aikin kirki ne, to ka cika. Manzo Allah yana cewa man nazara an yuti'a Allah falyuti'ahu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'si. Wanda ya bakancan zai ba Allah, to ya ba Allah. Daɗa ibada ce za ka yi, ma'ana salati ne, sallah ce, istighfari, azumi ne, waye waye waye, to shikenan ya cika. Amma wa man nazara an yasiyahu, wanda ya bakancan zai saba Allah, to kada ya yi bakancan.
Ko da ya alkawari.
Ko da ya alkawari, yawwa, ko da ya yi bakance, to kada ya yi wannan. To wannan sai ya zamanto yana da wani wuridi da yake yi na sallah, au siyamin ko azumi, au ghairihi ma ko waninsu. Yawwa, au ghairihi ma ko waninsu.
Wanda ba faɗa.
Kamar istighfari, salati ga annabi, la ilaha illallah, ko dai wasu abubuwa. Famana'ahu maradun, sai rashin lafiya ta hana shi yayi.
Allah sarki.
Au safarun, ko kuma tafiya ta hana shi yayi. Au haramun, ko tsufa ya hana shi yayi. Kana lahul ajru tamman, to Allah zai bashi lada cikakka. Saboda me? Saboda shi Allah niyyar mumini ita yake aiki da ita. A'a, ba wai mujarradin aikin muminin ba. Tunda dai kayi niyya za ka yi a matsayinka na ajizi, wani abu ya zo ya hana ka, to wannan abun Allah ya ce to shikenan, a ci gaba da bashi lada.
Na kayi wannan aiki.
Na dai a ci gaba da ba da ladar na kayi wannan aikin. Haka yake kuwa, a ci gaba da ba mutum ladar yayi wannan aikin. Abinda Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin tafsirinsa, Riyadu Tafsir, ya ce dawwama a aljanna da dawwama a wuta, dukkansu niyya ta mumini ita Allah ke duba. Ya ce idan kafiri aka ce duk aikinsa da ya yi, to kowane aiki sai ya shekara 100,000 a wuta. In ya shekara 100,000 a wuta, wannan aikin an gama da shi, sai wani. Ya ce to akwai ran da aikin zai ƙare. Domin zara ba ta barin dame.
Sosai ma kuwa.
Haka nan mumini idan aikinsa ne shi ne zai dawamar da shi aljanna, ya ce to duk aikinsa ɗaya a ce a bashi ya shekara 100,000 a aljanna, to akwai ran da aikin zai ƙare.
Sosai ma.
To sai a ce waje rot. Ah, to ai dai aiki ne sai a ce waje rot.
Subhanallah.
To ka gani, shi Ibrahim ya ce to niyyar mumini ita ce tafi aikinsa. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Niyyatul mu'mini ablaghu min amalihi. Innamal a'malu binniyati. Niyyar mumini ta fi ma aikinsa wasu lokatai. Niyyar mumini ta fi zama cip cip cikakka, ta fi kai matuƙa fiye da aikin nasa. Dan aikin nasa wani bi in ya soma a samu gajiya, A samu menene, a samu menene, a samu menene, ga sunan dai na ajizanci na ɗan adam. To saboda haka, Malam Usman, abin da nake so a nan in tunatar da mu shine, wato su wa'annan ɗariƙu da aka ga ake yi, ba wai wani abu ba ne ka tsiro a musulunci. A'a, abu ne wanda yake da tushe a musulunci kuma tun zamanin manzon Allah.
Sallallahu Na'am.
Maganar ta fito? To saboda haka a daina ɗaukar wani abu ne ka tsiro. Sannan kuma ya kamata mu gane cewa shi sha'anin karatu.
Malam, kalmar nan na ji ka ce ka tsiro.
Eh, ah, don in Bahaushe ya ce abu ka tsiro, ai kaga wani abu ne wanda daga baya ya fito.
Ok, na gane.
Yawwa, ai abu in ka Bahaushe ya ce ai ka tsiro ne, ma'ana daga baya ya zo. To ɗariƙun sufaye ba ka tsiro ba ne a musulunci. Tun zowar musulunci dama da ɗariƙa a zo. Ah, to ina ahli suffa, ina Sayyidatina Sauda, ina Sayyidi Abu Huraira, wacce take tara dabino 4,000 tana wuridi da si.
Allah sarki,
Ha? Dabino fa za ta tara saboda lokacin ba tasbi.
Yanzu mai
Sai dai Abu Huraira zai rinka kulli a zare, sai ya yi kulli 1000 yana ja, da ya ji wannan kaurin kullin ɗaya kenan, in ya tafi gaba biyu kenan, in ya tafi gaba uku kenan, haka sai ya yi 1000.
Sai ya zagayo.
Tasbi mai 1000. To yanzu wannan ka ce sha'anin addini ka tsoro ne?
Ah.
Yanzu waɗanda suka sa tasbi gaba suka ce tasbi biɗa ce, ba ta da kyau. To yaya yanzu aka ce za ka yi abu da yawa, eh, sai ka ce to shikenan zan iya in yi 2,000, 2,000 kawai, in ba ka da tasbi sai ya rikita maka hankali.
Sai ya wannan baka wahala.
To ko kuma yanzu la ilaha illallah baya halitta ai sama da ƙwaya ɗaya.
A ai kasira na ka ce.
Ka gani? To yanzu idan misali Malam Usman na ce zan yi la ilaha illallah 5,000 amma ban da tasbi, sai in ɗauki calculator ta ai babu aula kenan.
Sabon salo ba.
Ai ta fi zama biɗa.
Gaskiya ne.
Tunda tasbi ya fi ta asali, an fi ta daɗewa.
Sosai.
Tunda duk wanda aka haifa a yanzu dai ya samu tasbi a duniya. Amma calculator, ai akwai waɗanda za su ce su calculator daga baya ta zo.
A raskwana ba ha aka kice wata abu ba.
To saboda haka Malam Usman, ya kamata abubuwa a rinka tunani a kansu. Ita tasbaha ala ce kawai, kayan aiki ne kawai. Kayan aiki ne. Rubutu ne za ka yi, sai aka baka biro, sai ka ce a ni ba zan yi rubutu da biro ba, ai ba zan sam wannan kayan bid'an, a kawo man tawada da alƙalami na kara.
Ta ai ka daɗe ko kana yi.
To kai ka gano wannan, Malam Usman.
Gashi sauƙi.
Kuma dai duk dai rubutun ne.
Ta yi sauƙi ne Allah ya kawo.
To Malam Usman, to haka tasbih take, sauƙi ne Allah ya kawo. To saboda haka Malam Usman, ɗariƙa saura da mi abin da nake son faɗakar da mu. Kullun sha'anin ilimi, akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba.
Dole.
To abin da ke adalci, abu kaza in ka ce ban sani ba, har lahira baka da matsala.
Ta su suka fi ma abin da mutum.
Har lahira baka da matsala. Abu kaza shikenan ban sani ba. Amma yanzu ana maganar tambaya sai mutum ya waf ina arabul amanatu as-samawati al fa abaina an yahmilha wa hamala hal insan. Wa hamala hal insan. Ana maganar tambaya sai mutum ya ce ku kawo ta nan, me ake tambaya? Ai hukuncin sa kaza ne.
Bai ma ji mai tambayar ba.
To ya kamata kullu ilmin, abin da ake cewa kullu ilmin sal anhu ahlahu, dukkan fanni ka tambayi mai fannin in dai kana son adalci. A'a, ba fanni ko ba illa ba ne a tambaye ka akan abu ka ce baka sani ba.
Shine ilimi ma.
Shine yawwa, shine ilimi. A Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana ɗan shekara 20 ya rubuta wani littafi. Shine littafinsa na farko. Saboda haka za ka ce Shehu Ibrahim a cikin adadin abin da ake da shi duniya na masu bin ɗariƙar Tijjaniya, wanda kamar shekaru 5 aka yi ƙirindanya aka samu mutum miliyan 600 'yan Tijjaniya a duniya. To yanzu ya wuce ma. To a cikin wannan adadin na 'yan Tijjaniya duniya da ake da su miliyan 600 da ɗoriya, to idan kai percentage ɗin waɗanda Shehu Ibrahim ya shiga ɗariƙa, za ka ce kusan 70 zuwa 80 na wannan adadin duk sun shiga Tijjaniya ne ta hannun Shehu Ibrahim.
Kaso 80, 70.
Kaso 80 duk Ta hannun Shehu Ibrahim suka shiga ɗariƙa. Kuma a ko'ina a duniya fa, a ko'ina a duniya.
Na'am.
Wani abun mamaki da na taɓa gani, mun je Sri Lanka.
Na'am.
Sai aka tara mana shi ministan harkokin addinai na Sri Lanka ɗan ɗariƙa ne.
Na'am.
Sai ya shirya wa malaman addinai da masu ɗariƙu liyafa. Wallahi Malam Usman, a wajen nan da Sharif Ibrahim Sale ya yi jawabi, ya yi jawabi.
Na Maiduguri.
Na Maiduguri, ya yi jawabi, ya yi jawabi, sai wani daga cikin waɗanda suka halarci taron ya soma shiga ɗariƙar Tijaniya. Jama'arsa kuma gaba ɗaya suka ce sun biyo sun shiga ɗariƙar Tijaniya. Abin da ya sa na kawo wannan hikayar, kada kai zaton ɗariƙar Tijaniya wai a Kano kawai ake yin ta. A'a, duk inda ka san ana musulunci a yau a duniya, babu inda ba a yin ɗariƙar Tijaniya. Amerika a yau, Amerika, zawiya ta ɗariƙar Tijaniya ba wanda zai iya ƙirga ta, sai dan dai da yake su suna da abin nan wayewa, za a tafi da abin da ƙididdiga, amma ba don haka ba abin yadda ya watsu.
Na'am.
Hakanan Turai za a ga cewa ɗariƙar Tijaniya ta shiga, saboda me? Shi kayan kirki, duk mutumin kirki zai karɓe shi, zai kuma yi maraba lale da shi. To saboda haka Shehu Ibrahim abin da yake cewa, abin da yasa na kawo wannan, saboda mu gane shi Shehu Ibrahim baya da wani wato contemplating, baya da wani taraddadi ko shakku, ka gane ko, akan cewa ɗariƙar Tijaniya kaya ne na shiriya, kaya ne na ƙaruwa, kaya ne na ƙara samun kusanci da Allah.
Na'am.
Saboda haka shi littafinsa na farko da ya ce nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqatat Tijani.
Na'am.
Ya ce nasiha nake yi wa 'yan uwana musulmi a ko ina kuke a duniya, faltumsiku tariqatat Tijani, ku karɓi ɗariƙar Tijaniya. Me yasa? Saboda ita tariqa mahdhil fadli ko kuma tariqu mahdhil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Yace abin da yasa, saboda ita ɗariƙar Tijaniya tariqu mahdhil fadli, ɗariƙa ce ta tsantsan fadalar Allah, ba ɗariƙa ce ta fadalar Allah ba, a'a, ta tsantsan fadalar Allah. An fahimci ma
Kama fassara fadala ai.
A ba fadala ba, ya ba magana fadala ake ba. Tariqu mahdhil fadli, tsantsar fadala.
Na'am.
Kamar misalin a ce tusasshen gari.
Na'am.
Ai duk gari tusasshe ne.
Sosai, amma
To amma akwai wanda ya fi shi tusuwa. To wannan shine ɗariƙu mahdhil fadli, ɗariƙa ce ta tsantsar fadala war ridwan da kuma yadda Ubangiji. Abin da yasa nace ku karɓe ta, ussisa, an kafa ta ne bis sunnati da hadisin manzon Allah wal furqan da alqur'ani. Babu wani abu from A to Z na ɗariƙar Tijaniya wanda zaka ce ba da Qur'ani ne ko hadisi ba.
Na'am.
Kaga dai misali ɗazun da na kawo maka zancen me yanki da ake shimfiɗawa na da'ira.
Na kyalle ba.
Eh, amma wanda bai san hakan ba fa, ba cewa zai yi kawai shi ai ba ka ganin wani ma kyalle suke bautawa, eh, saboda me? Saboda libagin wa urwanin wa aini jafa'i.
Ya jahilce shi.
To ka gani, ya ce falazimu lazima zit tariqi bi za yunalu ribhu bit tahqiqi. Yace ku lizimci lazimin wannan tariƙar. In aka ce a lizimta, ma'ana ai tai ai tai ai tai, kada mutum yau yayi gobe bai yi ba.
Na'am.
Bi za yunalu ribhu, da wannan ake samun riba, bit tahqiqi, da sakankancewa cewa abin nan daga fadar Annabi ya fito, daga fadar Allah ya fito. Allah ne ya ce a yi wa Annabi salati, Allah ne ya ce a yi wa a yi istighfari, Allah ne ya ce a yi la ilaha illallah. Ya ce wannan kuma da yan ɗariƙa, ya ce shi Shehu Ibrahim ya ce falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu mukammilan shurutahu al-muqarrara mukabidan adabahu al-mu'tabara. Ya ce falasta fi akhdhi tariqi, ba kasance a cikin karɓar ɗariƙa ba kawai tarbahu za ka samu riba kawai daga karɓar ɗariƙa sai kwasan lada, a'a, illa idza kunta dawaman tuslihu, sai idan ka kasance ko da yaushe kana kyautatawa.
Na'am.
Ma'ana kana kyautata ladabin ainihin karanta wuridin, Kana kyautata mu'amalarka da 'yan uwanka 'yan ɗariƙar, kana kyautata mu'amalarka da 'yan uwanka da shehanan ɗariƙar, kana kyautata mu'amalarka da 'yan uwanka musulmi gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Mukammilan shurutahu, kana mai cika sharaɗan ɗariƙa. Ɗariƙa Tijaniya tana da sharaɗai na ainihin wato karɓuwa, ma'ana sharaɗai waɗanda na mustahabbi, akwai kuma sharaɗai waɗanda suke na in babu su ɗariƙar ba za a mutum ba zai zama ya karɓu ba. Kamar misalin a ce mutumin da ya shiga ba zai bari ba, ba zai haɗa ta da wata ɗariƙa ba, kuma ba zai ziyarci wani waliyi ba, ziyara ta tawassuli ba ziyara ta yan uwantaka ba.
Na'am. Nan jiya dama ka ai shi shirinmu na baya.
Yawwa, na taɓa yin wannan. To saboda haka sai mutum yana cika sharaɗan. Sharaɗan sun kai wajen 23 ko da huɗu. Ka gane ko? To waɗannan dukkan su fa abubuwa ne da suke ƙara wa mutum kamala da kuma me da ainihin ƙara kusanci ga Allah, tunda duk abubuwa ne waɗanda suke suna cikin shari'a. Kula da sallah da alwala, kula da sallah a cikin sahun farko, waɗannan su ne bin iyaye. Ba wani abu ne aka ɗauko daga wajen musulunci aka sa. Ai shi yasa ya ce usisa bis sunnati wal furqani. Mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama al khasatu kun muti'an. Yace ka zamanto mu'azziman, kai dan ɗariƙar Tijaniya, ka zama kana girma dukkan ɗan ɗariƙa, kana girma dukkan musulmi ma. Amma musamman ɗan ɗariƙa ya fi samun wato mutunci da daratawa a tare da kai.
Da natsuwa.
La siyamal khasatu, musamman dai a ce manya a cikin ɗariƙar, kun muti'an, ka zamanto mai biyayya a kansu. Kada ka ce aini malam wane shine shehi na, ko malam wane shine ya bani ɗariƙa, ko malam wane, a'a. Shehu Ibrahim ya ce wannan ba daidai ba ne. In dai kai ɗan ɗariƙa ne, to duk ɗan ɗariƙa ya mutunci a wajenka. In dai kai ɗan ɗariƙa ne, duk shugaba a ɗariƙa ka mutunta shi, ga darata shi. To ai shehin ta ƙwaya ɗaya ne. Wannan ko shehin nata shine Shehu Tijani.
Haka ne.
Domin duk wanda zai ba da ɗariƙa cewa zai yi na baka ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijani.
Haka ne.
Ashe kaga shehun ta ƙwaya ɗaya ne, shine wa? Shine Shehu Tijani, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Shine shehinta, duk wanda ya bayar da ɗariƙa a madadinsa ya bayar. Idza shara'ata fi dikaril wurdi falazim al'adaba qadr al-haddi. Idza shara'ata, idan ka shiga fi dikaril wurdi, a cikin karanta wurdi, falazim al'adaba, ya ce ka lizimci ladabi qadar al-haddi, gwargwadon yadda zaka iya. Kwanaki idan baka manta ba, na yi mana tuni da cewa mu a yau sai dai Allah ya yi mana afuwa da rangwame.
Haka ne.
Saboda na'urori na zamani sun zo sun cika mana gidaje, sun cika mana ɗakuna, kuma sun zamanto mana alaƙaƙai.
Haka ne. Alaƙaƙai mala.
Eh, a sun zamanto mana alaƙaƙai. Yanzu kai zaka tashi baka ji labari ba? A misali nake gaya maka.
Sana'a ta ma kenan mala.
Eh?
Sana'a ta kenan.
To ba ka ji irin ta ba? To ba ka ji irin ta ba?
Kalla.
To kaga ashe ka gani, to kaga daga kanka kenan. To kai ba ma jiza kai ku ne ma masu harhaɗawa ku yatsa.
Akarar
To saboda kaga ashe ka yadda kenan mun samu zamani, mun samu kanmu cikin wani wasu abubuwa, wasu na'urori da suka zamanto mana alaƙaƙai.
Gaskiya ne mana.
Mutumin da yake da satellite, mutumin da yake internet, mutumin da yake a da babu su.
Ta mana an ƙididdiga ma wai mutum a yanzu inda ya samu hankalinsa ba zai yi awa ɗaya ba bai duba waya ba.
To duba ka gani. To duk wa'annan shi yasa nake cewa Allah kai mana gafara ka karɓi wuridin da muke yi.
Amin.
To shine ya ce idza shara'ata fi dikaril wurdi, idan ka shiga kana wuridi na safe ko na yamma ko wazifa ko zikirin juma'a, falazimil adaba, kalzimci ladabi kadar alhaddi, gwargwadon iko yadda zaka iya. Abinda su malamai fiqhu tsariki suke faɗa, suna cewa malamin da yake makarantar allo, yana karantar da almajiransa, to ya in zai lazimin safe ko na yamma ko wazifa ko zikirin juma'a, ya tashi ya koma gefe saboda wannan hayaniyar ta karatun yara.
Na'am.
Kaga dai Qur'ani ake karanta, to kada ta rinka fisgarsa tana shigaltar masa da hankali.
Sosai ma.
Saboda mi? Saboda kazaka khalwatun tu'inu hina Halwa lokacin da za ka yi wuridi, za ka ambaci Allah ka kaɗaice, kamar yadda hadisin mu na yau manzo Allah ya gaya wa Sayyidi Ali. Ya kafa ne ko?
Na'am, na'am.
Ka dinga ambatan Allah fil khalawat, ka dinga kana ɓoyewa. Kaga shine asalin lamarin. To kaga mutum ya zama ya shiga ma'ana ko ɗakinsa ya rufe ko masallaci ya rufe, to wannan shine abin da aka fi so in kana karantarwa.
Keɓantaccen.
Keɓantaccen waje. Yawa, in kana da yara kana karantarwa, to ka koma gefe can inda hayaniyarsu ba za ta shagaltar da kai ba. Wannan shine asalin lamari. Amma kuma yanzu, kamar yadda na faɗa, mun samu kanmu cikin wani irin yanayi. Saboda haka nake cewa Allah Ubangiji ya yi mana gafara, ya kuma karɓan mana wuridin da muke yi a cikin irin wannan halin.
Amin.
Dan da yawa za ka ga mutum yana wuridi sai ga ya taɓa waya.
Gaskiya ne.
To ya za ka yi? Mutum yana wuridi za a bugo masa waya, ƙoƙarin da zai ma in wanda zai ƙoƙari shine ya kashe.
Gaskiya ne.
Shine wanda zai kashe. Ko kuma shikenan kana wuridi, ga lokacin labarai kaza ya kama, ba za ka ankar ba, za ka je ka buɗe rediyo ko ka buɗe satellite ko kuma da sauran waɗannan ababe.
Gaskiya ne.
To saboda haka Allah Ubangiji ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya karɓa mana kyawun aikace aikacenmu. Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ka sa mu ƙara ganin girman wannan addini da waɗanda suke riƙe da wannan addini.
Amin.
Allah ka ƙara fahimtar da mu cewa al'ummar Annabi Muhammad al'umma ce guda ɗaya. Allah ka ƙara fahimtar da mu mu gane cewa kafirai group ne guda ɗaya, kuma ba yadda za su so mu. Kuma mu ƙara sanin cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, kuma ba da wasa ya gaya mana ba: wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Da wannan ne nake cewa Allah Ubangiji ya kai mu gobe lafiya, Allah ya karɓi ibada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, tilas a nan za mu tsaya. A madadin sashen addinin Musulunci na gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma da kuma mashirin shirin, wato Ahmad Tijjani Lawan, sai wato malamin da muka rayu da shi, Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, da kuma ainihin wato wayanda dai suke ta ɗawainiya wajen taimakawa malam da DPO da kuma Zaraddini da Dogon Kwami ma da ma bai zo ba, da Allah ya saka musu da alkhairi. Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.